Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun haɗa muku rahoto akan matsalolin da ke faruwa a gidajen aure a sakamakon kalmar nan na auren dole. To a wannan karan kuma wani bawan Allah ne ya tattakura ya lafta ma matarsa saki bayan ta haifa masa 'yan biyu. Kai co, me ya zafi haka? Shirin Gari Ya Waye mun garzaya ofishin Ummul Khair Foundation inda muka yi nasarar zantawa da wannan baiwar Allah. A cewarta tun farko dama ba ta son wannan mai gida. Ga dai yadda zantawa tamu da ita ta kasance.
Sunana Mahadiya. Saboda washe garin da na haife su ya sake ni. Babansu.
Shekaran ki nawa da aure?
Shekara na 7.
Haihuwan ki nawa?
3.
To mijin naki baya son ki ne?
A'a, haka nan yana so na, ni ce dai bana son shi aka haɗa mu.
Me yasa kika ce ba kya son shi?
Haka nan kawai saboda akwai wanda nake so.
Waye ya muku ya haɗa ku?
Mahaifina.
Ba kwa zaman lafiya ne a gidan koko?
Muna yi.
Yaushe ya sake ki?
Washe garin da na haifi 'yan biyu.
Me kike gani ya kawo sakin?
Gaskiya ban sani ba.
Dama ya kin yaji ne?
A'a, na ji dawo gida ne dai bani da lafiya, kwana na 22 bai zo ya duba ni ba. Sai da na haife su sannan ya zo. Ya duba su da safe, washe gari da safe ya kawo min takarda.
Ba faɗa ba komai?
Ba faɗa ba komai.
Kina nufin kamar an miki auren dole ne kenan?
Gaskiya.
To yanzu gashi kin haifi wa'annan yara guda biyu. A ina kika haife su?
A gida. A'a, ba asibiti bane, a gida ne.
To waye ɗauki nauyin haihuwansu?
Mahaifina.
To yanzu an kai su asibiti?
A'a, bai kai su ba. Na dai kai su ne an musu BCG.
To an bincika an ga cewa lafiyarsu lau?
A'a, kwanan su 17.
Kwana 17. To ya maganar abin da kike ci a wannan kwana 17?
Mahaifiyata da mahaifina su suke bani.
Yanzu ke me kike buƙata?
Ina buƙata a yi mun 'yanci na a gurin shi.
Ta wani ɓangaren?
Ta fannin shayar da 'ya'yan shi.
Bayan kammala zantawar tamu da ita ne muka ji ta bakin mahaifinta wanda ya mana ƙarin bayani.
Muhammadu Shafi'i Lawan, ni mahaifinta ne. Wato mu dai muna da wasu al'adu guda ɗaya. Idan muna zaune da yarinya ta misalin aure, to wanda ya zo farko to shine za mu bayar. Shi Ya'u shine ya fara zuwa farko. Sai daga bayan shi sai masoyanta suka hito wajen guda 7 ne ko 8. To shikenan yan uwa da 'ya'ya suka ce babu dama a baya Ya'u yarinyar nan tunda ba mutum bane ba safihi. Kar ku yi haka nan. In kuka yi haka ni kuka ci ma mutunci. Tunda kun ga yaran nan nawa guda 6 ne. Duk wanda mijinta ya zo farko da shi za a yi. To wannan ita za ta mijinta zai zo na farko ku ce ba za a yi da shi ba. Suka ce to a ci gaba. Ni abin da nake hange ko cin mutunci ne. Dan wani da kuɗin shi yana neman haihuwa ma bai same ta ba. Amma ga baiwa da Allah ya baka, ka zo ka ce a'a wannan baiwa baka son wannan baiwa. A kwanan nan 6 ni ne ɗawainiya na ice, ni ne abincin, ni ne komi ma ni ne, daga ni sai uwanta bai ce komi ba. Yanzu abin da muke nema ko muna neman yarinyar nan a neman mata haƙi tun daga dai au ya kawo har yanzu domin bai yi ba, mu ne daga ni sai uwarta muke wannan wahala.
Daga bisani ne muka ji ta bakin wannan mai gida wanda ya tattakura ya lafta wa matarsa saki bayan ta haifa masa 'yan biyu. A cewarsa wannan bayanan fa ba haka bane.
Sunana Zakariya Haruna. Alaƙar mu da ita aure ne ya haɗa mu. Muna zaune da ita ta samu ciki. Za mu kai shekara na 7 kenan. Yanzu yaran mu 4.
Ita kaɗai ne a wurinka?
Mata na biyu. Farko abin da ya faru tun da ta samu cikin nan ta ce in tana son mutuwanta tana son wannan ciki da ta samu. Sai na ce to dai ta zubar.
Ba ta son ka ne?
Eh, gaskiya tana so na da. Amma yanzu sakamakon 'yan uwanta da iyayenta sun juya min baya, gaskiya ba ta so na.
Me kake musu da yasa suka juya ma baya haka?
A'a, auren dama an neman auren an yi shi da haka ne, kuma Allah ya kawo arzikin auren nan ba su haƙura ba, har Allah ya kawo zuri'a, amma ba su janye abin da suke yi min ba. Shine sakamakon wannan abin da yake haifarwa kullum baya raguwa, sai dai gaba yake yi.
Wani abu kenan?
Na rashin zaman lafiya da rashin jituwa tsakanina da su.
Me ke kawo rashin jituwa?
To ni dai gaskiya ban sani ba, amma sakamakon tsakanina da su ba kyakkyawar fahimta, kullum koya abu yake ba za mu fahimci juna ba, sai dai harshashen dole duk inda nake sai sun mun cin mutunci. Kuma gudun kar sai mun cin mutunci, Allah ya kawo wannan lokaci ne haƙuri. Saboda da lokacin da ta ce za ta zubar da wannan ciki, yayanta ice zai kira ni, bai kira ni ba, ni ma ban neme shi ba, ban ƙare masa magana ba, sai da wannan ciki ya kai haka, sai yayarta wacce suke uwa ɗaya, bayan ta samu wannan ciki sai ta ƙara kira na a waya. Ina can kaga yanzu daga gona nake tun safe, ko karyawa ban yi ba, na tafi neman abinci, kuma alhamdulillah tun da na dawo lafiya. Sai yayarta ta ƙara kira na, Akan wannan cikin ta samu mata awu asibiti, awu na kyauta. Sai na ce gaskiya ko wancan ba a nemo min awu na kyauta ba, idan Allah ya kai mu lokaci yayi zan ba ta kuɗi ta je.
Ok, a baya ba ta zuwa awo ne?
Tana zuwa.
To me yasa baka bata ta je awo ba?
Lokaci bai yi ba. Ai ina ga kamar yana da lokaci, yana da time. Ban ce wani samu min asibiti kyauta ba. Idan lokaci yayi zan ba ta kuɗi ta je. Daga sanda suka yi haka da ita, ita waccan ta kira ni, yayarta kenan. Ba a samu kwana 14 ba tsakani sai ta ba ta da lafiya, yau ciwo, gobe yau ciwo, gobe yau ciwo. Kamar na dawo yanzu haka sai take ce min ciwon nan ya matsa min, zan je asibiti. Sai na ce to ki yi haƙuri, gobe idan na dawo da daddare, da safe zan baki kuɗi sai ki je asibiti. Mun yi magana da ita hakan nan da daddare, da safe gari na wayewa ta ƙara ɗaukar ƙafa ta tafi gurin yayarta ba tare da ta tambaye ba, ba tare da ta gaya min ba.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin Hajiya Maryam Yahaya Sani, shugaban Ummul Khair Foundation, wanda ta mana ƙarin bayani dalla-dalla game da wannan matsalar da ta faru.
Sunana Maryam Yahaya Sani, shugaban Ummul Khair Foundation da kuma Khalifa Mahmud Community Development Initiative. Saurari Gari Ya Waye, na ji rahoto biyo baya ga rahoton da kai akan auren dole. Kuma na ji bayanan da iyaye da wasu mata suka yi akan yadda ake auren dole. Wasu iyayen suna yi ne da kyakkyawan niyya a sa 'ya'ya a cikin wannan in sun ga mijin da ya dace da su. Wasu iyayen saboda wani abin duniya ne. To amma sai kuma shi a wannan na wannan gefen da na gani, sai na ga ya daidai da abin da ya zo min, ko kuma wani abin ya faru akan abin da kuke tunani.
Me ya faru?
Abin da ya faru shine shi wannan uba ya aurar da 'yar shi ne akan kyakkyawan niyya ga wani, kuma 'yar da kyakkyawan niyya, saboda 'yar ita kuma ta yi mishi biyayya, saboda 'yar mai biyayya ne, ta aure wannan bawan Allah Ya'u. To kuma shine abin mamaki shine bayan ya aure ta, cikin farko uban shi ya ɗauki nauyi, ya ta hidima a kai, sannan aka zo aka yi na biyu. To kaga wannan na ukun da aka yi ya ce.